In dai Allah ya maka ɗaukaka, to sai ka yi haƙuri da tsaigumin mutane, sai ka yi haƙuri da cece kucen mutane. Abu za ka yi halal ne, amma wani sai ya zo yana neman ya zage ka da shi, saboda jahili ne, yana so ya ribaci ƙwaƙwalen jahilai ya ci mutuncinka. Na taɓa jin Malam Jafar ya faɗi wannan, Allah ya ji kansa da rahama. Ya ce lokacin Sahad shine supermarket babba a garin Kano, kuma ƙwaya ɗaya na Mandawari. Lokacin ma ba sunansa Sahad ba, sunansa me? Ba wanda ya sani? Sunansa Fahad. Asalin Sahad sunansa Fahad. Da aka yi faɗan Iraki da Amerika ne, an gane ko? To a wannan lokacin ne aka canja, saboda ka san mutanenmu 'yan gargar ne. Ana faɗa tsakanin Iraki da Amerika, to lokacin sarkin Saudiya Sarki Fahad ne, King Fahad ne. To ita kuma Saudi Arabia Amerika take goyon baya ba Iraki ba. To shine mutane suka fara jin haushi, wasu sai su ɗauka Fahad ɗin na Fahad ne, su je su ƙona masa. Shine ya sauri ya canja ya mai da shi Sahad a madadin Fahad, shine asali. To lokacin wannan supermarket na Fahad wanda ya koma Sahad a yanzu, yana daga cikin mafi girman supermarket a Kano. Ni a sani na ma su biyu ne, daga shi sai Zango na Alhaji Salihu Zango. Malam yake cewa wata rana ya shiga wajen da matarsa fa, amma wani ya ce ya ga Malam Jafar da karuwa. Wal iyazu billah. Saboda shi malami ba zai je supermarket da matarsa ba, ba zai je gidan shaƙatawa da matarsa ba. Shi mala'ika ne daga sama ya faɗo. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Yanzu kaga akwai wasu abubuwa da suke faruwa dan munasaba. Wata rana na yi hoto da matata a gida, aka yi ta yaɗawa, ai pre-wedding ne, pre-wedding ne, ma'ana hoto ne na biki kafin aure. Ƙarya ne fa, gashi fa a gida ne ana kallo, amma pre-wedding ne. To ba wannan ne ba, duk da an waɗansu sun gane an wayar da kai, dan har daga ƙasashen waje fa kira na ake, malam wai da gaske ne pre-wedding ne? Nace a gida na ne fa da matata. Haba. To yanzu akwai waɗanda duk lokacin da muka samu saɓani da su sai sun ɗauko hoton sun sa a social media. Me na burge? An kaje gidansa ubansa yana da nasa da uwarsa, amma bai ɗauko nasa ba sun sa. Duk mun tashi mun ga iyayenmu suna yi, sunna ce ta zo ta abin nan. Ɗai ɗai ne mutumin da ya shekara 30, 40 baya bai ga hoton babansa da babarsa ba a gidansu. Sunna ce ta zo yanzu duk aka daina, amma duk tashi muka yi muka ga iyayenmu suna wannan. Wani lokaci ma kaga saboda isa da yake iyayenmu jarumai ne, sai kaga shi kaɗai a tsakiya, matan huɗu, biyu dama biyu hagu. Wannan shine asali a ƙasar Hausa. Su suna ganin wata morewa suke, wata burgewa suke yi. Yana daga cikin malaman da aka fi sa su a gaba a irin wannan, Malam Kabir Gombe. Wata rana muna hira da shi, Allah ya ƙara masa lafiya. Na ce Allah gabata wala mutane suna yawan, ya ce kai rabu da su. Ni da nake kama hannunta ma mu fita waje zai ta yi mana. Ba matata ba ce, dan kar su faɗa sai in fasa. Sai in fasa faranta wa iyali na rai dan kaka zage ni. Ita yi. Kai kaga aiki. Manzo Allah ya koyar a gaban mutane, ya zo ya dafa ƙofar gidansa, Aisha ta zo ta dafa kafaɗarsa, suka kalli wasan 'yan Habasha da sallah. Aisha ta ce annabi zai juyo ya ce min, Aisha kallon ya ishe ki? Ta ce ya ishe ni, amma dan nuna matsayina a wajen annabi sai in ce bai ishe ni ba. Kuma manzo Allah sai ya ci gaba da jiranta har sai da ta ce ya ishe ta, sannan ya ce to mu koma gida. Haka rayuwa take. Da haka mu tunda muna da madubi, gidadanci baya, ba za a ka cuce mu da gidadanci ba, kuma surutunka ba zai taɓa sa mu daina abin da muka san daidai ba ne. In ka ga ba mu magana ba, ba mu gamsu da abin daidai ba ne. Amma wallahi ba a yi miya dan tuwo ba, a yi tuwo dan miya bayan ludayi ba. Mai zagi ka ƙari zaginka, mai suka ka ƙari sukarka. Ba komai.